الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك أنا أعلم أستغفرك لما لا أعلم. Barka assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa na masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau safiyar Asabar 18 ga watan Safar shekara ta 1443, wanda ya zo daidai da 24 ga watan tara miladiya ta 2021. Karatu littafin Muwatta Malik, satin da ya bata mu ɗauko babi na 47, Kitabu Husnul Khuluqi. Babi na farko shine babu ma ja'a fi husnul khuluqi, babin da ya zo domin karantar da mu bayani akan kyawawan ɗabi'u. Za mu tashi hadisin wa haddathani an Malik an Ibn Shihab az-Zuhri an Ali bin Husayn bin Ali bin Abi Talib anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala. Ali bin Husayn bin Ali bin Abi Talib yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce min husnul islamil mar'i, na daga cikin kyawun musuluncin mutum, tarkuhu ma la ya'nihi, ya bar abin da bai shafe shi ba. Wannan hadisin malamai suka ce hadisi ne mai matuƙar girma a cikin musulunci. Sa kake ganin Annawawi a cikin Arba'un An-Nawawiyya ya tara hadisai masu tsada a musulunci, sai da ya saka wannan hadisin ciki. Yana cikin Arba'un Hadis ai. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa daga cikin kyawun musuluncin mutum shine tarkuhu ma la ya'nihi, ya bar abin da bai shafe shi ba. Ibn al-Arabi al-Maliki yake cewa dan adam abin da yasa manzo Allah ya ce ya bar abin da bai shafe shi ba, abin da ya shafe ka ma kadai baka yi saka ga masu duka ba, ballantana ka shiga ma wanda bai shafe ka ba. Kadai yanzu wanda Allah ya daura maka wannan ya shafe ka, sallarka, azuminka, nafilarka, azkar ɗinka, kazanka, naka kadai ma a 24 hours ɗin ba za ka samu daman gamawa ba. Naka da aka ɗora maka ma lokaci ba zai baka dama ba, to ta yaya kuma za ka samu dama har shiga wasu harkokin abin da ma bai shafe ka ba? Da wannan malamai suka ce kenan za mu fahimci cewa na daga cikin munin musuluncin mutum shine ya dinga shiga abin da bai shafe shi ba. In manzon Allah ya ce na daga cikin kyawun musuluncin mutum ya bar abin da bai shafe shi ba, to kenan idan mutum yana shiga abubuwan da ba su shafe shi ba, kenan sai ka ce musuluncinsa yayi muni. Allah ya sa mun gane. Sannan in mun kula da Annabi tashi magana ce min husnil islam, min husni islam, mun ji min husni islamil mar'i, na daga cikin kyawun musulunci. To me yasa manzo Allah bai ce min husni imanil mar'i ba? Bai ce na daga cikin imanin mutum ba ya bar abin da bai shafe shi ba. In ka kula, shi imani wani abu ne da yake batinan, yake cikin zuciya ai. Shi yasa manzo Allah da yake karanta usulul imani, tushen imani, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa al-iman an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadri khairihi wa sharrihi. Kaga dukkan su abu ne a cikin zuciya ai, babu abin da yake faruwa ta waje ai ko. To amma da yake shi ka shiga abin da bai shafe ka ba, idan abu yana cikin zuciyar mutum bai shafe ai ba da baka ma isa ka shiga tunda baka sani ba. Yanzu abin da yake cikin zuciyata ya shafe ni ni kadai, matuƙar ban faɗa ba, ai baka saka shiga ba ma ai tunda baka sani ba. Amma shi abin da ake yin sa a zahiri shine dan adam yake da daman shiga. Haka ne? Yanzu na zo ina rubutu na, yaka zo ka shiga mun harkata. Nazo ina sana'ata, yaka zo ka shiga. Wannan abu ne na zahiri da ka gani, shi ka samu damar shiga. To shi abin da yake baɗi na imani baka ma sani balantana ka samu damar shiga. To al-iman yana magana ne akan abubuwa na ɓoye, al-islam yana magana akan abubuwa na bayyane. Shi yasa muka kula da hadisin Jibril din, Annabi cewa yayi al-islamu an tashhada, ka shaida an la ilaha illallah, kaga fili ne, wa anna Muhammad rasulullah, wa tuqimus sala, sallah a fili ne, wa tutiyaz zaka, zakka a fili ne, wa tasuma Ramadan, Ramadan a fili ne, wa tahujjal bai, aikin hajji a fili ne.
To tunda kaga wayannan abubuwa a fili a fili a fili ake yin su, to shi dan adam yake da daman ya shigan maka hanci a wajen. To sai manzo Allah yana daga cikin kyawun musuluncin mutum ya bar abin da bai shafe shi ba a fili. Shi yasa manzo Allah ya kawo min husn islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ani. Allah ya sa mun gane. Sannan duk mutumin da ya fita a harkar abin da bai shafe shi ba, bai sa kanshi abin da ba a sa shi a ciki ba, bai shafe ka ba, ba ka sa kanka a ciki, to da ikon Allah za ka kubuto daga dukkan wasu cutarwa na duniya da cutarwa na lahira. Yanzu idan ka zo ka mutum ka samu ya fito ƙofar yana ƙoƙarin maida matarsa gida, yana jin tana cewa sai ta fito, yana maida ta, sai ka zo ka kama hannunta ka ce bari in taya ka mu ja ta mu maida ta. Na'am, ka shiga fitina mana, wa ya saka ka? Amma idan ya gayyato ka ya ce wani da Allah zo ka riƙe mun ƙofar nan in kama ta in maida ta, yanzu wannan kaga ba wai ka shiga ba a saka ba ne, ka zo ka shigo. Da haka duk lokacin da kake shiga harkar da ba a sha ka ba shafe ka ba, to zaka zama kana samun cutarwa duniya da lahira. Sannan dukkan mutumin da ya zama yana kusanto da Allah, abin da ya shafi al'amuransa kullum shi ya zai ya sauke nauyin da Allah ya ɗaura masa, shine target ɗinsa. To sai ka ga Allah ma yana kusanto shi zuwa gare shi. Kenan duk mutumin da ya fita a harkokin mutane, bai shiga harkokin mutane da ba sa shi a ciki ba, to Allah zai masa dacewa da za ka ga shi kuma yana ƙoƙarin komawa ne zuwa ga alaƙa tsakanin shi da Allah. Da abin da ya shafi Allah kan wannan alaƙa tsakanin ka Allah ya shafe ka yi bautarsa, dagiya wajen ambatansa da wani abu haka. Nan min malamai suka ce min husn islamil mar'i, min malamai sun lugha sun mata fassara guda biyu. Wai suka ce min a nan tabi'idiyya ne, kenan na daga cikin kyawun musulunci mutum, kenan ba wai duka ba ne. Kenan bayan kar ka shiga harkokin da ba su shafe ka ba, akwai wasu abubuwa daban ma wadda sai ka yi su musuluncin naka zai cika gaba ɗaya, amma wannan wani ɓangare ne. Na daga cikin kyawun musuluncin ka kenan na daga ciki, kun kula kenan bayan shi ma akwai wasu abubuwan da za ka yi sannan musuluncin ka ya ƙara ne kyawu. Wanda suka ɗauki min a matsayin tabi'idiyya, wanda suka ɗauki min a matsayin bayaniya, ke ma'ana kaman ana so a gaya maka cewa bayani ake ma ƙararrafa cewa in dai kana so imanin ka yi kyau, to a ta kowane ɓangare na addini, kowane ɓangare na rayuwa, kowane ɓangare na mu'amala, to ka bar abin da bai shafe ka ba kawai. Yanzu ko a musulunci akwai abin ai da bai shafe ka ba yi, to ba a yadda ka sa kanka ba tunda bai shafe ka ba yi. Muna ganewa kuwa? Ko a addinin musulunci akwai abin da kai bai shafe ka ba saboda layinka bai zo ba ko kanka bai zo ba. Misali yanzu an zo ana magana akan aure, kai baka da aure. Mun gane? Ai layinka bai zo ba tukunna. Ko an zo ana magana akan wani abu na addini amma kai layi baka ciki, to a nan ma ba a yadda ka sa baki ba. An gane? To wanda suka ce bayaniya suka ce ya shafi komai da komai. Sannan wannan abin malamai suka ce ya shafi manya-manya abu guda biyu. Akwai aiki, akwai bari. Akwai lokacin da abin da bai shafe kan ba aiki za ka yi, akwai lokacin da abin da bai shafe ka ɗin ba bari za ka yi. An gane? Akwai abin da idan bai shafe ka ba wani aiki za ka yi ka nuna cewa bai shafe ka ba. An gane? Akwai lokacin da kuma wani abu zai taso, shi kuma barin abin za ka yi shine bai shafe ka ba. Allah sa muna ganewa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nusantar da mu cewa dukkan ɗan adam, dogaro na hadisin, niyyarsa tana amfanarsa. Akwai lokacin da yanzu wannan abin da muke faɗa, kyawun musuluncin mutum ya bar abin da bai shafe shi ba. Kaga abu na farko da za ka nuna shine abin bai shafe ka shine a babin niyya, kar ma kai niyyar shiga cikin abin. Amma idan ka yunkura kai niyya sai baka samu dama ba, to kana da zunubi ai. Yanzu misali mun sha faɗa, manzo Allah yake cewa idan mutum ya yunkura zai yi wani aiki sai wani abu ya hana shi yin wannan aikin, in dai mummunan aiki ne to yana da zunubi ai. Abu ne bai shafe ka ba sai ka yunkura za ka je ka yi, sai amma aka samu wani tsaiko sai baka samu daman ka je ka yi ba, wannan tsaikon shi hana ka yin wannan abin, to kana da zunubin yin aikin wannan aikin. Allah ya sa muna ganewa, saboda ka yi niyya wani abu ne hana ka yin sa. Duk mutumin da ya kauce wannan abin da bai shafe shi ba, duk harkar da ba a saka a cikin ba ta shafe ka ba, to zaka samu mutum yana samun tsira daga ɗabi'a kamar haka. Ta farko shine babu wani wanda zai samu dama ballantana ya ci masa mutunci.
Duk wata ƙofa da za a ci mar mutunci to ya toshe. Idan na zo na shiga harkar ka baka gayyato ni ba, duk abin da ka faɗa mani na jawo kaina. Haka ne? Ko zagi na kai na ja kaina, saboda ai baka saka ni ba, me yasa na ɗauki babban kashi? Abu na farko, ya tsirar da kanshi daga cimar mutunci. Abu na biyu shine duk mutumin da yake shiga harkar da ba a saka shi ba, abin da bai shafe shi ba yake shiga, to zaka samu yana ɗabi'a ta hassada. In ba haka ba, me ya kai ka abin mutane bayan kai ba a saka ka ciki ba? An gane? Sannan zaka samu yana da meyya, yana da wani ɗabi'ar. Shi dai a gan shi yana yi, an gane? A gan shi yana da kazar-kazar wajen yi, a gan shi. Riya ne ba? Zaka samu abin da ya shafe shi yana ciki, saboda mutane su yabe shi, wanda bai shafe shi ma sai ya sa kanshi a ciki dan a yabe shi. Ka gari ta zo? To shi yasa sannan yana zaka samu yana mutum ne wanda zaka ga yana son jiji da kai. Haba, mu da abu kaza ma mu muka yi. Zai je ya shiga abu ba a gayyato shi ba, ba a saka shi ba, dan ya ce ai mu ne muke yin kaza, ai mu muka yi kaza, ai abu kaza ma ai mu muka yi ai. Kaga yana shiga ne dan daga baya ya ce su suka yi. Allah ya sa mun gane. Sannan duk mutumin da yake ƙoƙarin tserewa abokan tsararsa, shi a rayuwarsa kullum shine a cikin tsaransa, a cikin abokanansa, a cikin sa'anninsa, zaka samu so yake a dinga ganin shi a sama, a sama, a sama, a sama. To kullum zai dinga shiga abin da bai shafe shi ba, saboda a ga a cikin komai to shine a gaba. Allah ya sa mun gane. A ai wani ma bai yi ba, sai wani ne yake, ai shi wani abu kaza wani ne yake, an gane? To bai shafe shi ma sai ya ga yana sa kanshi ciki. Allah ka tsare mana imanin mu. Ibn Abdul Barr a cikin Al-Istizkar yake cewa wani hadisin ya haɗa ilimummuka masu yawa, amma kuma ka kula lafuza ne kaɗan. Shi yasa daga cikin abin da manzo Allah ya ce an bani, ba annabawan da suka gabace ni, manzo Allah ya ce utitu jawami'ul kalim. Annabi ya ce an bani tarin zance. Magana ce manzo Allah zai yi ta yar takaitacciya. Kaga yanzu wannan gaba ɗaya kalmomi ba su wuce shida bakwai ba, amma ilimin da yake cikin wanda muke ta cirewa, wannan ma hakan dole mu takaita. In muka ce za mu yi sharhin hadisin gaba ɗayan sai ya dace, wallahi sai mu wata ba mu gama ba. Allah, karatun sati 4 ba, wallahi za mu yi ba mu gama ba. Saboda ilimin da yake cikinsa da hukunce-hukunce da ke cikinsa da mumathalat da ahkam da ke cikinsa. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan hadisin yana da matuƙar girma cikin addinin musulunci. Sannan malamai suka ce duk annabawan Allah da suka zo kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu wani annabi da aka ba shi irin wannan maganar sai manzon Allah. Amma banda annabi guda ɗaya, shine Annabi Ibrahim. Shi akwai wani abu da yake cikin Suhufi Ibrahim ya ɗan yi kama da wannan maganar. Hadisin Abizar. Abizar yake cewa qultu ya Rasulullah, nace ya manzon Allah, ma kana Suhufi Ibrahim, wai yaya Suhufi Ibrahim yake? Da Allah yake cewa Suhufi Ibrahima wa Musa, falallaki da muka ba Annabi Ibrahim. Yace to wai yaya wannan falle fallen na Ibrahim yake? Qala, Annabi sai ya ce kanat amsalan kulluha. Annabi ce gaba ɗaya littafin misalai ne a cikin sa. An gane, za a dinga baka misalai na abubuwan da Allah sarki yake so ka yi. Amma a cikin sai manzo Allah ya ce wa fihi wa alal aqil an yakuna basiran bi zamanihi. Manzo Allah yake cewa, Annabi sai ya ce a cikin littafin Sufi Ibrahim akwai ta magana da Allah ke cewa ana so mai hankali wanda ba mahaukaci ba ya zama yana kula da zamanin da yake ciki. Me yasa? Kowane zamani na zuwa da sharri irin nashi. Haka ne? Kowane zamani da ka sani yana zuwa da sharri sharrace irin nashi. To sai manzo Allah ya ce kowane mutum mai hankali ya kamata ya dinga kula da irin zamanin fa da yake ciki. Menene yanzu ya taso zai halakar da al'umma? Yanzu a zamanin mu ne yanzu idan ka ce ba mu da babban bala'i sama da social media da Android, to ka tsaya nan. Haka ne? Mutum zai iya riƙe wayar sai awa 5 yana kallon wayarsa, amma ba zai ɗaukan Qur'ani ya kai kallon minti 10 ba, sai ga ya gaji. Haka ne? Mutum ya fi damuwa da ringin ɗin wayarsa akan kiran sallan masallaci. Za a kira sallah a masallaci ya ga bai yunkura ya tashi, amma daga wayar ta yi ringi ko bacci yake sai ya laluma ya laluma ya laluma ya ɗauka. Hello hello. An gane? Idan wayarsa ta yi awa 1 aka tana wajen caji, hankalin shi gaba ɗaya a tashi. An gane? Amma zai iya wuni ya kwana bai gaishe da iyayensa ba, ko bai damu ba. Wani suna gari ɗaya, akwai matar da take gaya mun sai ɗan Toyota 2 ta ƙofar gidanta yake wucewa da keke, wallahi babu askira.
Tace zai wuce da keke, ya dawo da keke ta ƙofar gidanta zai wuce, amma ba zai iya shiga ya gaishe ta ba. Sai idan ƙanne sai ce ya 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 ya, ce waye ne? Ce yayan mu ne. Sai ce ai ya Allah sarki, to Allah ya bashi sa'a, zai tafi aiki. Uwa ita kuma ta ce Allah ya ba da sa'a, zai tafi aiki. Da kanta take ban labarin nan, wallahi har na ji kamar zan yi hawaye. Wata biyu tace sai ta bata gan shi a idanta ba. Kuma tace kullum ne ta gidan ƙofar nan zai wuce, ta nan zai dawo. In ya zo wucewa sai ta kake shi da wuri ya ɗauke kai. Allahu akbar kabiran. To kaga al'aqil. Amma wannan zaka samu yanzu bai yadda ya rabu da wayarsa a aljihunsa. Gaskiya nake faɗa ko ƙarya ne? Amma ya yadda ya watsar da uwarsa. To shi yasa manzo Allah yake cewa mai hankali ya kamata ya lura da a zamanin sa mene yake halakar da al'umma, shi ya kula kar wannan abin ya halakar da shi. Muqbilan ala sha'anihi. Abin da yake cikin littafin Annabi Ibrahim shine abin da yake gabansa kawai ka tunkare shi. Muqbilan ala sha'anihi. Abin da kai shine abin da yake gabanka, to sa shi gaba ka yi. A karatunka, neman abincinka, tarbiyyan iyalanka, tarbiyyan ƴaƴanka, ya zaka inganta rayuwarka, ya zaka taimaki kanka, duk abin da ya shafe ka to sa shi gaba ka yi. Kada ka damu da abin da ya shafi wani, tunda ba a sa ka ba ciki. In ya sako ka sai ka taimaka, bai sako ka ba kai ma naka ya ishe ka. Duk lokacin da kake da abu uku tare da kai, to kana cikin masifa, Allah ne kawai zai tsallakar da kai. Wallahi alazim. Duk lokacin da kake da iyaye a raye ko ɗayansu a raye, to kana cikin masifa, dan baka san da ya za ku rabu da su ba. Kun yarda? Duk lokacin da kake da mata, kana cikin masifa dan baka san ya za ka rabu da ita ba. Zai yi akan haƙƙinta Allah ya ƙona ka. Duk lokacin da kake tare da ƴaƴa, to baka san ya za ka rabu da su ba, saboda kana cikin masifa dan baka san ya za ka rabu da su ba. Shi yasa manzo Allah ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ul. Akan ƴaƴanka sai Allah ya ƙona ka. Wannan abu guda uku dole sai Allah ya tambaye ka. Uwarka biyayyarta, matarka tarbiyyarta, matarka kulawarta, ƴaƴanka tarbiyyarsu. Wannan sai an tambaye mu. To yanzu kaga wannan abin kaɗai in kana da su ba ya ishe ka ba? Sai ka tsaya ka shiga na wani? Wannan kaɗai ya ishe mu. Allah ka sa muna dacewa. Manzala sai ce hafizan bilisanihi. Manzala ya ce zama yana kiyaye harshensa. In har a cikin littafin Annabi Ibrahim an ce ka kiyaye harshenka, dama galibi me yake jefa mutum abin da bai shafe shi ba? Baki ba? To shi yasa Allah sai ya ce ka kiyaye bakinka. Wa man hasaba kalamuhu. Annabi sai ce duk mutumin da ya tsaya ya lissafa abin da zai faɗa a rana, na ya kamata in yi magana, eh alkhairi ne to bari in faɗa, bai kamata ba to in ji bakin shi. Min amalihi, duk wanda yake kula da maganganunsa akan abin da yake aikatawa, qalla kalamuhu. Annabi ya ce magana shi za ta yi kaɗan, illa fi ma ya'ani, sai abin da ya shafe shi kaɗai. In abin da bai shafe shi ba, annabi ya ce ba zai sa baki ba. To idan har abin da bai shafe ka ba baka saka baki, yawan magana kama za ta yi kaɗan. In ka kula duk surutun da muke muna yin abin da bai shafe mu ba yi. Mun zo na muna ta bayanin abin da bai shafe mu ba ne ai. Na taɓa jin wasu bai jiman nan ba, suna har kamar za su yi dambe akan tsakanin Dangote da Atiku, wa ya fi kuɗi. Kai ka san subhanallah, har kamar za a yi dambe fa, wannan ko sati bai ba. Me riba sa cikin malami misa? Idan yanzu misali wane ya fi wane ku yana da triliyon kaza, yana da triliyon kaza, kai naka nawa ne a cikin dan Allah? Barakallahu fika, ko sile ya ma san kana yi? Ba su ma san ka ba ma. Amma har akai na ga za a tuba riga. Kaga yanzu da mun ɗauki maganar manzo Allah, an fi min 30 fa ana ina jiran wani ne, an fi min 30 a faɗa a faɗa. In ka kula lokacin da aka yi kaza, aka yi kaza, ya taɓa ba wa Najeriya kuɗi ta biya albashi, wa Atiku ya taɓa ara Najeriya kuɗi ta biya albashi, shi kuma a cikin mutanen duniya shine na kaza. Allah mai iko. Abin da zai baka mamaki da na kalli wandan ɗayan, Allah ina ga wandan nan bai wuce 200 ba, dan kwata ne har ya fashe. Yanzu kaga da a ce azkari subhanallah walhamdulillah wala ilaha wallahu akbar, ladan da za a bashi ya fi duniya da abin da yake cikin ta yawa a wannan lokacin da ya tsaya surutun banza.
Shi yasa manzo Allah yake cewa mutum zai zama magana shi tayi kaɗan illa fi mali. An tambayi Luqman al-Hakim cewa ya Luqman, wai me yake ka zuwa ga matsayi da darajar da muka ga Allah ya baka? Qala, sai ce qadrullahi, na girmama Allah matuƙar girmamawa. Shi yasa Allah ya ce wa kafirai ma qadarullaha haqa qadrihi, ba su girmama Allah yadda ya kamata su girmama Allah ba. Yace to ni da kuka ganna a wannan matsayin, Luqman al-Hakim ya ce to na girmama Allah ne yadda ya kamata a girmama shi. Wasirqul hadis, sannan ina magana gaskiya nake faɗi, wa ada'il amana, sannan aka bani amana ina maida ta yadda aka bani, wa tarku ma la ya'ani, ya ce duk abin da bai shafe ko bana sa baki. Wannan abin babu ruwana, to babu ruwana, babu ruwana. A kes ɗin aure in kaga ana faɗa tsakanin miji da mata, miji da mata, a kes 10 mu taƙaice 5 zaka samu na rigimar shiga abin da bai shafe ka ba ne. In ita ce ta tsokane ka, to ta shiga abin da bai shafe ta ba ne da kai. In kai ka tsokane ta, to ka shiga abin da bai shafe ta ba ne da ita. An gane sannan kuwa? Allah sani muna ganewa. Abu Ubaida ibn al-Hasan, Abu Ubaida ya rawaito magana daga Hasan al-Basri, yake cewa idan kana so ka gane Allah babu ruwan shi da kai, in kana so ka gane cewa Allah yana nuna maka cewa babu ruwan shi da kai, shine Allah sai ya sa shagulgulanka kullum su zama cikin abin da bai shafe ka ba. Wani alama ne cewa Allah ya maka, Allah ya kawar da kai daga gare ka, babu shi, babu ruwanka shi da kai. Allah ya kawar da kai daga gare ka, shine sai sa shagulgulanka ya zama ba naka bai, na mutane ne kawai. Sai ya zama kullum kai ka shagaltu da abin da bai shafe ka ba. Abu Dawud yake cewa dukkan sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam an gina ta ne kan hadisai guda huɗu. Abu na farko shine hadisi na al-amalu bin niyyati wa inna likulli imrin ma nawa. Hadisi na biyu shine al-halalu bayyinun wa haramu bayyinun, halal a fili, haram a fili. Abu na uku shine izhad fi ma inda an-nas yuhibbuka an-nas, ka kaurace abin da yake hannun mutane sai su soka. Wazhad fi ma inda Allah, wazhad fi dunya yuhibbuka Allah, ka kaurace wa duniya sai Allah ya soka. Hadisi na huɗu shine ce wannan hadisin tarku ma la ya'nihi. In ka ɗauki hadisai guda wannan, to sunnan maki gaba ɗaya akai take. Albaji ya rawaito magana daga Hamza Tilkinani, ya ce kai wannan hadisin ka raba musulunci gida uku, to wannan hadisin shine 1 bisa 3, guda biyun a neme su cikin wasu hadisi, amma musulunci gaba ɗayansa ma dukkan musuluncin in ka raba shi gida uku ba, to wannan hadisin ya ɗauki 1 cikin 3. Ya ce hadisi na gaba shine al'amalu bin niyyat, na uku shine alhalalu bayyinun haramu bayyinun. Wanda daga cikin malamai yake ce a'a kai rabin musulunci gaba ɗaya ma shine rabin musulunci gaba ɗaya shine wannan hadisin. Wani malami ya ce kai gaba ɗaya ma musulunci shine wannan, saboda kowane ɓangare sai ya shiga, ko a ibada abin da ba sa ka ba a ce kai ba. Wa dasani an Malik, hadisi na gaba, annahu balagahu, labari ya riski Imam Malik an Aisha zaujin Nabi, daga mamar mu na Aisha radiyallahu anha matar manzo Allah, annaha qalat, take cewa ista'zana rajulun ala nabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutumi ya nemi izinin cewa yana so ya shigo wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce shine Uyayna bin Hisn al-Fazari. Uyayna ibn Hisn al-Fazari ya nemi shigowa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qalat Aisha, Nana suke cewa wa ana ma'ahu fil bait, tace a lokacin muna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin gida. Malamai suka ce wannan ya faru ne kamun a saukar da ayar hijabi. Kawai idan mutum ya zo maraba kawai sai shigo. An gane? Kawai haka mutum daga ya zo kawai zan shigo, kawai sai ya shigo. In shigo sai a ce bismillah shigo, kawai sai ya shigo. Lokacin ba a sa ayar hijabi ba tsakanin maza da matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Nana Aisha take cewa sai mutumin ne ya gani, da yake kaga Nana Aisha kyakkyawa ce ƙwarai da gaske, da ya ganta sai ya ce Annabi wannan, Annabi ya ce ya Rasulullah wannan waye? Sai manzo Allah ya ce Aisha ce ai. Kala sai Annabi yake ce ya ce a ya manzo Allah, to abin da za a yi ina da matata sunanta Ummul Banin, to ya manzo Allah abin da za a yi in bar maka matata mana ka bani wannan. Da haka ake yi, ba abin da ya ba ne. Eh, da haka ake yi, ana ba da aran mata ai.
Haka ake yi da idan ka ga matata sai in baka aro, in ni ma sai in ari matarka. A jahiliya haka ake yi. Sai matarka ta zo gidana ta yi kaman wata 6, 7, shekara 1. Ɗan da aka haifa a wannan zaman ya fi kowane yaro albarka a cikinsu. Ɗan aro ne. Eh? Shi yaron shi ɗan aro ne. To sai ya ce annabi ka bani wannan mana, ka sauka min daga kan Aisha, ni in sauka maka daga Ummul Banin. Kenan ka bani Aisha aro, in baka Ummul Banin aro. A take na Aisha radiyallahu anha sai ta yi fushi. Ta ga wani mutum wani haka gashi ga yadda yake kuma ya zo ya ce kawai a bashi ita aro. Sai da ce ya manzon Allah wannan waye ne tukunna? Manzon Allah ya ce wannan in kina jin sokon da ake biya ta wannan shine. Al-ahmaq, in kina neman sokon da ake biya ta wannan shine. Saboda shi shugaban wata kabila ne cikin kabilun garin Madina. Idan ya tashi yanzu haka yi nan sai a samu mata 'yan kabilarsa bayi da mawaka mata 10,000 su bi shi a baya ba san ina ma zai je ba. Shi ma kashi aka ce ina zaka je? Ya ce ni ma ban sani ba, kawai da tafiya nake yi. Kuma wani ya cika soko ko bai cika soko ba? Mutum ne ya sa kai kawai tafiya yake. Ina zaka je? Ce to ni ma dai yanzu dai gashi ne tafiyar da nake ta yi. To wayannan fa ya ce su ma dai bi na suke. Kuma su ma dai ba sai ina za su je ba. Ni ma dai ba sai ina zan je ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai fa qala Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce bi isa ibn al-ashira. Annabi ya ce wannan tir da dan dangi irin wannan. An gane? Mai sharhin Muwatta na turanci ya ce he is an evil member of his tribe. A duk kabilarsa gaba ɗaya idan kana neman mutumin da ya fi kowa shiɗanci in ka samu wannan ka tsaya. Evil member of his tribe. Da haka sun ma'adina lahu Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallam sai matsa kusa da shi. Suka zauna tare da manzon Allah. Kaga yana na Aisha ta ji manzon Allah ya ce tir da ɗan dangi irin wannan mutum ne mai mugun hali. Qalat Aisha falam an shab, tace ban daɗe ba da na dan ba su waje an samitu dhahika Rasulullah, kawai sai na ji manzon Allah yana dariya kuma ma'ahu tare da wannan mutumin. A ruwayar Bukhari yake cewa falamma jalasa tatallaqa an-nabi fi wajhi wa basata lahu. A ruwayar Bukhari kenan. A kawai suna zama da manzo Allah can sai na ga annabi ya sake masa fuska, ana tattaunawa. Gashi manzo Allah ya ce tirda mutum irin wannan, kuma ya manzo Allah zai sake masa fuska. A wata riwaya ma take cewa da ya shigo annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya sake mai baki, suke ta da daɗin magana. Annabi ya sake masa alana lahul kalam, manzo Allah ya dinga tausasa masa magana, a haba wani, a kaza, a haba wani, a kaza. Annabi yake ta tattausa masa murya. Falamma kharaja ar-rajulu qultu ya rasulullahi qulta fihi ma qulta. Da mutumin ya fita sai na yi ciki sai nace ya manzon Allah, shi wannan mutumin ga abin da ka faɗa game da shi, ga yadda halin sa yake, ga yadda sifarsa. Thumma lam tanshab an dahikta ma'ahu, kuma ba a daɗe bai ne ka fara masa dariya. A wata riwaya kuma ya manzo Allah na ga gashi har ka sake masa ma kuna ta hira, kana ta ka sake masa jiki kuna ta hira, kana ta masa magana ma cikin tausasawa. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sai ya ce inna min sharrin nasi, inna min sharrin nas, na daga cikin mutane mafiya sharri gobe kiyama man ittaqahu an-nasu li sharrihi, shine mutumin da mutane suke kiyayarsa saboda sharrinsa. Na daga cikin mutane mafiya sharri a wajen Allah shi duk mutumin da mutane suke taka tsantsan da shi, suke bin sa a hankali saboda bala'in sharrinsa. Maganarsa kadai bala'i ce, mutane suke tsoron kar ma yi magana a kansu. An gane? Imam Al-Baji yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisin ya nuna mana cewa ghibatu fasiqin halal, gibar fasiki ya halatta dan mutane su yi hankali da shi. Idan mutum ba a san shi da mugun hali ba, kai ka san shi da wannan mugun halin, idan ka bar shi zai wa mutane barna, to ka faɗa wa mutane cewa wani kun ga wannan da ya fara zuwa cikin kunnan, ku yi hankali da shi, ɓarawo ne. Kada ku yi mai sake da abubuwan, kada kuna tashi kuna barin wayar ku, kada kuna kaza. Idan kuna da ƴan ƙanne mata, kada na shiga gidanku ɗakin ku yana zama, dan bayi da kirki. To yanzu wannan idan har fasiki ne wadda bayyana fisquhu, Fasikancin shi ya bayyana a fili ƙara ana gani, to babu laifi a yi maganarsa dan a kiyaye shi. Shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisin. An gane? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake masa fuska, ya masa magana da daɗa ne saboda gujewa sharrinsa. An gane? Ba wai dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yarda da shi ko ya yarda ɗabi'unsa ba ne, a'a. Ko kai yanzu akwai mutumin da kai ka san maganar da kuke da shi haba haba ɗin kana yi ne dan a zauna lafiya. Kowan mu wani na faruwa da shi. Haka ne? Amma ba wai dan har a zuciyarka ka yarda da shi ko ka yarda da abin da yake yi ba. Allah ya sa muna ganewa. حدثني عن مالك عن عمه أبي سهيل بن مالك عن أبيه عن كعب الأحبار أنه قال، كعب الأحبار yake cewa idza ahbabtum an ta'lamu ma lil abdi inda rabbih, idan kuna so ku san me bawa yake da shi a wajen ubangijinsa, fanzuru, to ku tsaya ku duba ku ga. In kuna so gane matsayin bawa, darajar bawa, ƙimar bawa a wajen Allah, to ku tsaya ku kalla ma min husni sana'i, fanzuru madha yatba'uhu min husni sana'i. Ku tsaya ku kalla a yana da rai da bai da rai, wani irin kyawawan yabo ne ke bin sa. In har kuka ga mutane a yana da rai suna yawan yaban shi, kai wani mai haƙuri, wani mai juriya, wani mai kaza, ana yawan yaban shi, to wannan shine matsayinsa a wajen Allah, sai Allah ya sa yabansa a wajen mutane. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana an zo wucewa da wata gawa, sai sahabbai suka yabe ta, suka yabe ta, annabi ya ce wajabat, kinan lahal aljanna ta wajaba gare ta. Ana zaune ba a tashi ba, aka zo wucewa da wata gawa, sahabbai suka ce kai wani ya mutu, kai mun huta, mutumin banza. Annabi ya ce wajabat, ta wajaba gare shi. Suka ce ya manzo Allah, ɗazu mun yabo wani kaci wajabat, yanzu mun yabo wani kaci wajabat, ba mu gane ba. Annabi sai ya ce wancan na fari yaban da kuka mishi aljanna ta wajaba gare shi, wannan nabiyin kushen da kuka masa wuta ta wajaba gare shi. Annabi sai ya ce annasu shuhada'ullahi alal ard, mutane ai shaidun Allah ne a doron ƙasa. Idan har kaga mutane na yabanka, to har a wajen Allah kai mutumin ƙwarai ne. Idan kaga mutane na zagin ka na kushe ka, wallahi da wai ka gyara halinka, kai har a wajen Allah mutumin banza ne. A wata riwaya manzo Allah ya ce inna lillahi mala'ikatan tadriqu ala alsinati bani adam bima fil mar'i min alkhairi wash shar. Allah madaukin sai yana da wasu mala'iku. Mala'ikun nan suna furta maganganu a jikin mutane game da abin da yake tare da bawa a wajen Allah, ko na alkhairi ko na sharri. Akwai abin da zaka faɗa game da mutum sai kaga baka san ma kai ka faɗa ba. Baya faruwa? Sai ka wani magana a cewa ne kai kake faɗan kaza akan shi, kace eh wallahi to ai mutumin ƙwarai ne ai, ni ma dai wallahi ko a magana kwacewa ta, amma dai ai mutumin kirkin ne ai, kuma kun sani ai. Akwai lokacin da zaka ji ka faɗa abu game da mutum saboda mugun halinsa, cewa ne haka kuma ga ce to ai bakina ne kwaci, amma ai maganan Allah ai kuma kusan ba mutumin ƙwarai ba ne ba ko? To mala'ikan ne ya faɗa abin a bakinka. An gane? Mutane shaidun Allah ne a doron ƙasa. To a nan malamai suka ce duk da haka ana duba suwaye ke maganan da me yasa suke maganan fa. Idan za ka samu wani jaguna na ya mutu misali, wani ɗan caburus ya mutu, Allah sarki, sai yan caburus yan wani suka zauna suna Allah sarki wani, duk lokacin da ya ɗan zuƙa ɗaya biyu zai baka kila, wallahi shine wanda bai da ƙyashi, wallahi yanzu nan zai siya yana murzawa, daga ya murza an kace wani ya to shi gashi shaka ban. Yanzu wanne yabo ne ko ba yabo ba ne? Amma da gwajin su ai taso. Mutanen ƙwarai ko mutanen banza? To yanzu wannan yabon ba shi ake nema ba. A gane ai, ana so yabon ya zama daga mutanen ƙwarai, mutanen kirki, mutanen Allah, kuma su yabe ka kan halin kirki, halin ƙwarai. Mu gane, su mutane su zama mutanen kirki, kuma su yabe ka kan halin kirki, amma ba mutanen banza su yabe ka kan halin banza ba. A'a, wannan kamar hura usir ne. Allah ka tsare mu. Wa haddathani an Malik an Yahya bin Sa'id annahu balagahu annahu qala, Yahya bin Sa'id yake cewa labari ya iske ni, balagani annam Annal mar'u la yudriku bi husni khuluqihi, mutum saboda kyawun ɗabi'unsa da halayensa yana riskan mataki da darajar alqa'imu bil layl, mai kwana yana sallar dare, azzami bil hawajir, mai ɗaukan azumi a lokacin da ake tsananin rana. Duk mutumin da yake da kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye, to darajarsa da ƙimarsa takan kai shi Allah ya bashi daraja irin ta mai kwana yana sallah, mai wuni na azumi. To malamai suka ce me haɗin, me ma haɗin? In ko kula dukkan alƙaimu bil layl, mai kwana yana sallah, to ka kula ya ƙaurace wa jin daɗin bacci, haka ne? Ya ƙaurace wa iyali, haka ne? Mai wuni da azumi kuma ya ƙaurace wa ci, ya ƙaurace wa sha, ya ƙaurace wa duk wani abu na jin daɗin wuni. Abin da ya kai shi ga wannan shine ƙoƙarin kiyaye dokokin Allah. To shi ma mai kyawun hali, abin da yasa ya samu kyawun hali shine kiyaye dokar Allah. Allah ya ce yana yi, sai halin shi yayi kyau. Allah ya ce bari, yana bari, sai halin shi yayi kyau. Yadda yake yaƙar zuciyarsa tana so ta saba wa Allah, ya hana ta. Yadda ran shi yake so ya ji daɗi, ya hana shi ya bi Allah. Yadda yake so ya more kamar da kowa yake morewa, ran shi yana son wannan morewar, ya ƙi yadda ya more ya bi Allah. To daidai yake da wancan ma yana son bacci ya hana ran shi bacci, yana son cin tuwo ya hana ran shi cin tuwo, yana son shan ruwa hana ran shi shan ruwa. To yadda ka hana ranka abin da take so dan ka bauta Allah, to shi ma wancan haka ya hana ran shi wani abu da yake so dan ya bauta Allah. Mai qiyamul layl, mai azumi, ya hana ran shi wani abu dan ya bauta Allah ba? To kai ma mai kyawun ɗabi'u ka hana ranka wani, dan inna nafsal amaratun, ran ba za ka taɓa zama mai kyawun hali ba sai ka saba wa ranka abin da take so. Haka ne? Yanzu ƙarya da daɗi ba? Ko ba daɗi ne? Zina akwai daɗi ba? Haka ne? Duk aikin sabo za ka samu yana da daɗi, shi yasa aka kewaye wuta da shi, akwai daɗi. Aikin aljanna kuma ba da daɗi, shi yasa aka kewaye aljanna da shi. To a lokacin da ranka yake son kaza, sai ka ji kai wannan ba halin ƙwarai ba ne, barin bari. Ranka yana son kaza, ka ce ba halin kirki ba ne, barin bari. Wannan abu kuma mai kyau ne, ranka kuma baya so, sai ka ce kuma sai kin yi. Yanzu kaga idan kana yin abin da ba ta so, abin da take so kuma sai kake bari, ɗabi'unka za su yi kyau ko ba su yi kyau ba? To shi ma mai ƙiyamun laili, mai wuni da azumi, ransa na so amma yake haƙura. Da aka sa manzo Allah ya kwatanta ku iri guda. Haddasani an Malik. Ana bi Suhail? Na yi ai. Fanzuru madha yatba'uhu min husni sana'i. Shine muka ce mana idan kana so ka gane matsayin mutum a wajen Allah, to ka duba irin ɗabi, irin kyakkyawan ko dai ana ba da uzuri. Ko da shi dama lokacin karya bai ba. Wa haddathani an Malik an Yahya ibn Sa'id annahu balaga sami'tu Sa'id ibn Musayyib yaqul, na ji ibn Musayyib yana cewa ala akhbirukum bi khairin min kathirin min as-salati was-sadaqa, shin bazan ba ku labari game da mutumin da yafi mai sallah da sadaka alkhairi ba? Min bi khairin min kathirin min as-salati was-sadaqa, shin bazan ba ku labari abu mafi alkhairi sama da yawan azumi, sama da yawan sadaka ba? Bazan ba ku wani labarin wata ɗabi'a wadda yinta yafi yawan azumi, yafi yawan sadaka ba, yafi yawan sallah kai, yafi yawan sallah, yafi yawan sadaka ba? Qalu bala, sahabbai suka ce manzo Allah ga ya mana. Qala nabi sai ce islahu zatil bayn, ka samu mutane suna rigima, suna gaba, ba su jituwa, ka zo ka zauna da su ka sulhunta su. Annabi ya ce wannan yafi sallah lada, yafi sallah alkhairi, yafi sadaka alkhairi. Manzo Allah ya ce iyyakum wal bighdati, annabi ya ce sannan ina muku jan kunne ku kiyayi kiyayya, fa inna hiya alhaliqa. Annabi ya ce ita wannan malu tankwal takewa addininka. Duk lokacin da zaka ɓata tsakanin mutane guda biyu da suke zaune lafiya suke son juna, annabi ya ce wannan kaman kawo addinin ka malu ne. Musan malu ai tankwal haka wa addininka. Shi yasa al-azim al-abadi ya ce al-islahu zatil bayn ashawul ma'bud, ya ce idan kai sulhu tsakanin mutane guda biyu kana samun lada sama da ladan sallaka na farilla.
Dan a nan manzo Allah ya ce min kathir minas salati. Sallah nan kaga ya zo da alif da lam ai. An gane listigaqul jins. Lada sai kai sallah a baka lada 27 a jami'i ko juzu 27. Yace sai kai sulhu tsakanin mutane guda biyu, sai Allah madaukin sarki ya baka lada dubunnai. Kuma yana taimaka addini. A lokacin da yanzu mutane misali a masallacin nan sai aka samu rigima, sai masallacin ne ya ɓangare gida huɗu. Zaka samu adadin masallatan masu ya ragu. Addinin zai lalace. Saboda shi sai Allah ya ce fala tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum wasbiru. Allah ya ce kada ku dinga jayayya, kada ku dinga rigima, kada ku tarwatse, kwarjinin ku zai tafi, sai ya zama addinin kuma ba zai yi karko ba zai yi kwari ba. To shi yasa manzo Allah ya ce ai haɗin kan shine yake karfan addinin ma. Shi yasa gula manzo Allah da ya zo garin Madina abin da ya fara shine sulhu tsakanin Aus da Khazraj. Shi yasa Madina ta yi ƙarfi ai, amma da an bar wannan kabilun guda biyu sun ci gaba da gaban su, musulunci ba zai yi ƙarfi ba. Kaga kenan sulhun yana taimakawa sallah, sulhun yana taimakawa sadakar. Dan haka kenan shi wannan sulhun ya fi alkhairi sama da sallan, yana fin alkhairi sama da sadakar. Ina kan babin ya kare ko? Wa hadisin ƙarshe, wa haddathani an Malik annahu qala annahu qad balagahu. Malik ya labari ya riske shi anna Rasulullahi qala, annabi ya abu istu, an aiko ni li'utammima husnul akhlaqi, domin in cika kyakkyawan ɗabi'u. Malamai suka ce to a ina aka samo guntun da mazala zai cika ta? Kaga sai ya ce an turo ni dan in cika. Duk abin da aka ce zaka cika shi, to ai akwai wani dama a ƙasa kai ciko zaka yi. Sai suka ce saboda Larabawa asalin su ai suna kan addinin Annabi Ibrahim da Annabi Ismail ai. Da haka akwai wani burbudin addinin Annabi Ibrahim, akwai wani burbudin addinin Annabi Ismail tare da su. Da haka suna ɗabi'u, shi yasa Balarabi yana da kirki ai. Idan kai bako zaka samu baka da abin da zaka ciyar da shi, zaka fito kawai ƙofar gida ne ka ta wurga duwatsu. Balarabe baya yin ƙarya. Karu Abu Sufyan lokacin da ya je wajen Hirakle yake tambaye shi na? Eh, yake ana yake tambaye shi ya halin manzo Allah yake. Yace akwai inda na samu daman na yi wa manzon Allah ƙarya, amma gudun kar in bar wa kaina da iyalai na abun kunya na cewa na yi ƙarya su ɗaya a rayuwata, yasa na haƙura na faɗi gaskiya, kuma wannan shi yasa ya ƙara son sahabban manzon Allah. To manzala da aka turo shi, to suna kan wannan addinin sai suka bauɗe, amma suka fara shirka, an gane, suka fara zina, suka fara shan giya, suka fara lalacewa. Manzala ce sai aka turo ni akan wannan wanda suke da guntu din, in zo in cika ta, wanda ya lalace in dawo da shi, wanda babu kuma in koya musu cigaba da yi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Okay.